Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma sannun ku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen littafin nan namu mai suna Kwartar Manya, babi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuma wallahi sai dai ni in ga bayansa, ba dai shi ya ganawa ba. Yauwa yar gari. Hajiya Luba ta yi magana a zuciyarta tana mai jin daɗin ganin ƙiyayyar Habab a idanun Zainabu, wanda a yanzu ta san komai za ta iya yi a kanta. Wallahi wani littafi ta ga Hajiya Luba ta rubuta wani abu wanda bata san ko meye ba, don ita komai nata a littafi da biro take yin shi. Shi yasa take ƙirar mata da maza. Littafi ne babba wanda da gani na shekara da shekaru ne. Shiru Zainabu ta yi tana bin littafin da kallo. Zan baki maƙudan kuɗi. Ƙarar wayar Hajiya Luba ya sa maganar ta katse. Wata tana ganin su Brain ne ya sa ta miƙewa cike da ƙwarin gwiwa tana cewa, "Ina zuwa Zainabu, ki kwantar da hankalinki. Zan san yadda za a yi ki bar gidan nan nan da ɗan wani nan ɗa na kowa ne." Ta yi magana tana shigewa inda Sabrain ke jiyo su ɗin ta faɗa mata komai. Na tsane ka Habab, ba na son koda sunanka ne. Zainabu ta yi magana tana wani irin kuka mai jijjiga. To me yasa Sabrina ta auri Zainab? Tambayar ta zo wa ƙwaƙwalwar Zainabu kenan, wanda ya sa ta cewa, amsar ki Zainabu yana cikin wannan littafin. Da azama da ya zama Hajiya Luba rayuwarta. Hannu ta kai tana ɗaukar littafin haɗe da buɗewa. Kusan minti 3 wasu irin hawaye masu ɗumi ne suke ci gaba da bin ƙuncinta. Mintuna kusan 6 tana gama fahimtar gaba ɗaya inda rayuwar wannan littafin ya nufa, don Zainabu akwai masifar tsafta da fahimta. Wurgi ta da littafin ta ci cikin ƙarfi tana rushewa da wani kuka haɗe da kiran sunan Habab, tana tsinuwa iri daban-daban wanda Hajiya Luba da take bayanta har hanjin cikinta ya kaɗa jin tana tsinewa Habab da cewa Allah sai ya saka mata, yasa ta jin sanyi a zuciyarta. Kama ta Hajiya Luba ta yi tana yi bata haƙuri ta ce, "'Yata, ki yi haƙuri, ai godiya zaki ma Allah da ya sa baki komai ba tukunna." Hajiya, ki faɗa min me zan yi masa, me zan yi, ya zan yi na kashe Habab, tunda shi ma so yake ya ga bayana a duniya? Wani irin murmushi ta danne kamin ta ce tashi ki tashi tashi, ai yafi komai sauƙi, amma ki bari ai wa'adinsa ta kusa ƙarewa. Hajiya Luba, ni zan kashe shi ko ta hanyar shinkafar ɓera ne in sa masa a abinci ya ci ya mutu. Faƙat shikenan, babu mai zargin ki Zainabu, ai sai dai a zargi ma'aikatan gida. Tabbas haka ne Hajiya. Zan baki rabin dukiyar Habab in dai ya mutu. A Hajiya, ba sai kin bani komai ba, zan taimake ki ne. Farin ciki na kawai na bar gidan nan na koma gidan iyayena nima. Yanzu abin da za a yi, ki koma ɓangaren ki, amma ki bi a hankali da shi, zuwa gobe komai zai faru ya ƙare. Zan turo miki wata 'yar aiki na Daharatu. Shiru Zainabu tayi tana tunanin wacece Daharatu, a littafin journals ne ko agenda? Allah masani rayuwar da Hajiya Luba ne a gaba, rayuwar Hajiya Luba ne gaba ɗaya. Tana tuna yadda alaƙar su take da Daharatu don ta ga komanta a ciki. Muryar Hajiya Luba ne ta ci gaba da cewa, za ta kawo miki shinkafar ɓerar gobe, sai ki saka masa a kofi, don shi mutum ne mai ma'abocin shan kofi duk dare, sai ya sha yake bacci. Ɗaga mata kai Zainabu ta yi cikin sauri tana cewa, "Amma Hajiya, wallahi tsoronsa nake ji." Haba, kar ki ji tsoro, kar ya gano wani abunki, maza ki tafi kar ya taho nan. Da sauri Zainabu ta fice tana cewa ƙasa ƙasa, "Allah ya fi ka Habab," wanda hakan ya haddasa sanya zuciyar Hajiya Luba cike da wani irin matsiyacin farin ciki. Tana ficewa Sabrin ta fito tana sheƙewa da dariya. Nan Sabrin ta ce, "Bambancin mai ilimi kenan da jahili." Wani dariya suka sheƙe da shi da ƙarfi. Tsayawa Zainab ta yi a falonta tana sakin wani irin kuka, sunan Habab shine kawai take nanatawa. Tuno da shi a halin da ta tafi ta bar shi ya sa ta saurin miƙewa kaman wata boss tana nufar bedroom ɗin.
Da zafi zafi ta hango shi can tsakiyar gado yana sauke wani irin numfashi sama-sama wanda yake dab da barazanar ɗaukewa. Ƙofan ta yi wa key kafin cikin sauri har da gudu ta yo inda yake tana hayewa saman bed ɗin. Ɗago kansa tai tana ɗaurawa a saman cinyarta tana kiran sunansa ta hawaye a hankali tana cewa, "Habab, Habab, ka buɗe idanunka, gani na dawo, ba zan ƙara barin ka ba, ba zan rabu da kai ba har abada, zan tsaya da kai ko da zan rasa rayuwata ne don kai ka rayu." Ɗago hannunsa yayi nan ta ji ya koma lagwab. "Habab," ta kuma kiran shi da sauri tana taɓa fuskar shi wanda a hankali ta ga ya buɗe idanunsa da suka kaɗa tamkar garwashin wuta. Hannunsa ta kai ya kai yana rakuɓewa gefenta. Glass cup ne wadda ya sha ya sha ya sha yayi tatil, gaba ɗaya a buge yake don rabon da yayi shawuwa irin na yau har ya manta a rayuwar shi. Kuka Zainabu ta sa tana ɓalle masa rigar jikinsa. Tana sauƙewa kansa tuni ta yi jifa da bra da komanta. Ƙur yayi mata da ido yana bin dukkanin lahirin jikinta da kallo cike da sha'awarta. Rungume ta yayi yana hayewa haɗe da gyara hannun karyarta. Wani irin bugu take ji a ƙirjinta tana amsawa. Rintsa idanunta tayi hawaye shar shar hawaye shar shar shar. Zan ɗaure ko da numfashina ne zai ɗauke in dai zan sanya ka cikin farin ciki. Jin hannunsa tayi akan yana taɓa nonuwanta cikin sauri ya rasa wanne ne ma zai fara sha a cikinsu. Sai da ya gama lallaƙutawa ya tsuma ya tsoro ruwa yana jin yadda Hajiya babbarsa ke ƙara kauri na zalla jaraba ta ji ta a hannun mace mai ni'ima da bai taɓa jin sa ba. Wani irin numfashi yake sauƙewa, tuni ya fara ficewa a hayyacin shi. Yatsun shi ta ji ya ɗaga ƙafarta yana mata wani irin caccaka da yana saduwa da ita da shi, wanda ya sa ta fara kuka da ƙara na da ƙarfi na azaba. Sam ya rasa inda zai fara mata, komai nata daɗi yake masa. Bakin shi ya kai yana tsotsar bedin ɗinta cikin gwanewa wanda ya sa kukan nata raguwa, sai dai yin shi take ƙasa-ƙasa. Tumbulayenta kuwa sun sha matsa tun tana jin zafin su har ta daina. Babu inda yake mata zafi na azaba sai ƙasanta yadda yake caccakanta da yatsan shi da bakin shi na rashin imani. Shi dai kawai ya biya mawa kansa buƙata. Ji tayi ya sake belin ɗinta yana saita Hajiya babbarsa alƙalamarsa zuwa cikinta. Kuka ya sa ta ƙarfin kukan da ya fi ƙarfinta tana faɗin, "Na mutu, na mutu shi ban taɓa ba tukunna, kuma ba zan miki da zafi, please ki bar kuka." Shiru tayi don duk ta san maganan da yake yi faɗi ba a cikin hayyacinsa yake yin sa ba. Ita dai kawai addu'a take yi don ta san mai ƙwatarta a yau a hannunsa sai Allah. Ji ta yana goga mata bananarsa a hankali yana shigar da ita. Ɗan daɗi-daɗi take ji wanda ya sa ta lumshe idanunta wanda kamin ta buɗe su ta ji ya zura ciki da ƙarfi. Ji take fu yana danna ta ciki, yana danna ta ciki ta ciki babu imani. Wani irin ihu ta sake ta azaba wanda a maimakon ya lafa mata ina kaman yanzu ne ma ya fara aikinsa. Wani irin saduwa yake da ita wanda ya sanya ta shi kaɗai kawai yake jin daɗin nata da yake ji yayi release. Hakan haka yake babu abin da shi kam wacce ya samu ta banza na duniya da ya saba ci. Tun tana kuka da ƙarfin Zainabu ta koma zubar da hawaye kawai. Babu bakin magana bare kuka. Awa ya fi 3 a kanta don har gari ya yi duhu bai saurara mata ba, sai da ya yi mata raga-raga yanda ya ce sannan Ya ji daidai. Kwantawa ya a gefenta yana mai da numfashin haɗi da ci gaba da taɓa nonuwanta suke masa daɗin taɓawa. Kusan minti 15 yana a haka, ita ko Zainabu sai kuka take babu baki har wannan lokacin, sannan ya miƙe ya nufi toilet. Kuka sosai Zainabu take jin ta take yi a sama cikin wani irin rayuwa da bata taɓa shigar ta ba. Tunowa da komai na rayuwar Habbab da mahaifiyarsa da Hajiya Luba da ta yi ne ya sa ta ƙara fashewa da wani irin kuka. Tabbas ta san ita ɗin mai karyayyar zuciya ne. Hajiya Luba, Allah ba zai barki ba. Kai kuma Habbab, daga tausayinka shine kurum wannan muguntan. Ba komai, ai tausayinki ya ja miki Zainabu. Duk tana maganan ne a zuciyarta. Fitowa ta ga yayi, bai ko kalli inda take ba bare ya duba halin da ya saka ta. Ya nufi wardrobe yana saka jallabiya don nufar masallacin gidan. Har ya kai ƙafa ta ga ya dawo yana nufar inda take. Zama ya gefen bedside ɗin drawer yana miƙa hannunsa yana shafa gashinta da fuskarta a hankali. Ɗan ƙaramin tsuki Zainabu ta ja tana cewa a zuciyarta, "Wannan ai iskanci ne. I'm so much afraid today. Much thanks so much. Kin sa nishaɗi. Me kike so na yi miki?" Kawai irin ajiyar zuciyar nan Zainabu ta sauke wanda yayi kuka ya gaji. Buɗe idanunta ta yi a hankali tana bin fuskar shi da kallo. Wani irin bugun tausayin shi na kuma da kuma na ƙaunar shi ta ji ya shige ta a lokaci da bata yi tsammani ba, ya sa ta sakin wani irin sabon kuka. Kallonta yake yi don shi har yanzu bai ga macen da zai tsaya rarrashi ba, bai taɓa ba ma. Sai da ta yi mai isarta kamin ta ji muryarsa ya ce, "Sorry, wani abu?" Ta ɗan danne kana ta ce, "Habab, ba na son komai, kai nake so." Saurin ƙara ware idanunsa ya yi a kanta kamin ya ce, "Baki gaji ba duk wannan raunin da na yi miki?" Miƙewa ya yi a hankali nan ya kai hannun shi yana taimaka mata ta zauna. Ba wannan nake nufi ba, me kike nufi to?" Ya yi magana yana ci gaba da cewa, "Ina nufin me kike so na siya miki, kuɗi ko mota?" Wani irin takaici ne ya kama Zainabu. "Ba na son komai daga gare ka, ni matarka ce ta sunna, kuma komai na yi a jiki, komai kai da jikina, ladan na wurin Allah, ni kai nake so, ina son ka Habab." Wani irin kallo ya watsa mata yana binta da shi kamin ya ce, "Ban taɓa son ki ba, ke ni a rayuwata ban taɓa son wata ɗiya mace ba." "Ƙarya kake yi." Ta katse shi da sauri, "Kana so na kuma ina son ka." Ke ya daka mata wani irin tsawa.